Masu ruwa da tsaki a ciki da wajen jam'iyyar ADC na ci gaba da kiraye-kirayen ganin an ba da tikitin takarar shugaban ƙasa da mataimaki ga tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi da tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a babban zaɓen shekara ta 2027 da ke tafe. Ko da yake jam'iyyar ta ADC ta yi watsi da wannan kiraye-kirayen, amma masu rajin ganin an yi wannan haɗin sun ci gaba da kiraye-kirayen nasu, suna kafa hujjar cewa takarar Obi da Kwankwaso ita ce kaɗai ke da ƙarfin kayar da APC daga mulki a zaɓen na 2027. Majiyoyi da yawa sun shaida wa jaridar Daily Trust cewa kiraye-kirayen sun fito ne daga ɓangarori daban-daban, ciki har da 'yan siyasa na jam'iyyun adawa da tsaffin sojoji da sauransu. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, wanda ke gaba-gaba a wannan kiraye-kirayen, ya jima yana goyon bayan Peter Obi don ganin an kafa haɗakar 'yan adawa mai ƙarfi da shi. Obi da Kwankwaso, waɗanda suka yi takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour da NNPP a zaɓen 2023 da ya gabata, sun taɓa yunƙurin yin haɗaka gabanin zaɓen, sai dai haɗakar bata yi ba saboda rashin amincewa akan wanda zai yi ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimaki a haɗakar tasu. Kiraye-kirayen dai na zuwa ne bayan zaɓen na 2023, inda kowannensu ya samu kaso mai yawa na ƙuri'a a yankinsa. A misali, Peter Obi ya samu ƙuri'a miliyan 6 a faɗin Najeriya, inda ya lashe zaɓen biranen Legas da Abuja da kuma jihohin kudu maso gabas guda biyar baki ɗayansu, tare da zuwa na uku a zaɓen. Kwankwaso kuma ya samu gagarumin nasara ne a zaɓen Kano ƙarƙashin tafiyarsa ta Kwankwasiyya Movement, kuma ya zo na huɗu a zaɓen bayan shugaba Tinubu da ya lashe zaɓen da Atiku Abubakar da kuma Peter Obi. Majiyoyi da dama sun ce makasudin wannan kiraye-kirayen shine yaƙinin da jagororin adawa ke da shi cewa goyon bayan da Obi yake da shi a kudu maso kudu da na Kwankwaso a arewa maso yamma zai iya tara ƙuri'ar da ake buƙata a zaɓen na 2027 domin kayar da APC. Jaridar ta Daily Trust ta ƙara da cewa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ne ya karfafi a yi wannan haɗakar, yayin da yake ganin ita ce daidai da APC fiye da kowaɗanne 'yan takara. Ko da yake zuwa yanzu Peter Obi ya koma jam'iyyar ADC a hukumance biyo bayan raɗe-raɗi da ake ta yaɗawa akan makomarsa a kwanakin baya. Amma dai har yanzu Kwankwaso na cikin jam'iyyarsa ta NNPP. Sai dai tsohon gwamnan na Kano ya faɗa magoya bayansa cewa yana tuntuɓar jagororin siyasa daban-daban kuma zai sanar da makomarsa a nan gaba. Wani jigo a jam'iyyar ADC da ke da masaniya akan batun da ya ce ko da yake 'ya'yan jam'iyyar ta ADC na muhawara sosai akan tunanin shirya haɗakar Obi da Kwankwaso da masu ruwa da tsaki a jam'iyyun adawa, amma har yanzu jam'iyyar bata yanke hukunci ko ɗaukar matsaya a hukumance ba akan wannan haɗi. Abubakar Salihu ɗan tsuntsu. Masu ruwa da tsaki a ciki da wajen jam'iyyar ADC na ci gaba da kiraye-kirayen ganin an ba da tikitin takarar shugaban ƙasa da mataimaki ga tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi da tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a babban zaɓen shekara ta 2027 da ke tafe. Ko da yake jam'iyyar ta ADC ta yi watsi da wannan kiraye-kirayen, amma masu rajin ganin an yi wannan haɗin sun ci gaba da kiraye-kirayen nasu, suna kafa hujjar cewa takarar Obi da Kwankwaso ita ce kaɗai ke da ƙarfin kayar da APC daga mulki a zaɓen na 2027. Majiyoyi da yawa sun shaida wa jaridar Daily Trust cewa kiraye-kirayen sun fito ne daga ɓangarori daban-daban, ciki har da 'yan siyasa na jam'iyyun adawa da tsaffin sojoji da sauransu. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, wanda ke gaba-gaba a wannan kiraye-kirayen, ya jima yana goyon bayan Peter Obi don ganin an kafa haɗakar 'yan adawa mai ƙarfi da shi. Obi da Kwankwaso, waɗanda suka yi takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour da NNPP a zaɓen 2023 da ya gabata, sun taɓa yunƙurin yin haɗaka gabanin zaɓen, sai dai haɗakar bata yi ba saboda rashin amincewa akan wanda zai yi ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimaki a haɗakar tasu. Kiraye-kirayen dai na zuwa ne bayan zaɓen na 2023, inda kowannensu ya samu kaso mai yawa na ƙuri'a a yankinsa. A misali, Peter Obi ya samu ƙuri'a miliyan 6 a faɗin Najeriya.